Masu kallonmu, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci kuma a wannan rana, ranar Lahadi, wanda ya dace kuna kallonmu ne a Gonjaland, wato kuna kallonmu ne a garin da ake ce ma Damongo, dangane da addu'a na babban sarki Yagbonwura wanda ya rasu, wanda yake yau ne ranar addu'an bakwai da muka zo muku Ankara musamman domin mu kawo muku wannan taro na addu'a da irin abubuwa da zai kasance, wanda yake kuma za mu tattauna da wayansu su ba mu labarin kirki da sarkin ya yi a cikin mulkin shi da irin tribute dai da wato za su yi ma sarki. Sannan mun engage kuma wayansu sarakai, kamar sarki da ake ce da Sarkin Kombewura, Sarkin Salaga kenan na Gwanjawa. Sa'annan kuma mun samu kuma wato aminin shi Yagbonwuran da kanshi, shine Nana Fanyarama, wanda ke shi kuma mun tattauna da shi. In Allah ya yarda, masu kallon mu, wannan shirin mu, ku kasance da mu a wannan lokaci saboda ku ga inda shirin mun ga zai kasance, wanda yake za mu kawo muku wato sarakai biyu wanda yake sun zamana da Yagbonwura, shine Sarkin Kombe, wanda yake shi ma sarki ne da ke zuwa gaba, wanda yake shi ma muna kyautata zaton Allah ya yarda wannan gari shi kuma in Allah ya sa suna da rabo, shi kuma yana cikin sarakan da suke cin wannan kujera na Yagbonwura, shine ya zo shi kuma wannan gari Damongo in Allah ya kaddara. Shi kuma mun tattauna da shi. Sa'an nan kuma na biyu kuma mu tattauna da Sarki Nana Fanyarama. Masu kallon mu, aka ce gargajiyanmu gadonmu, gargajiyanmu al'adanmu, kowa ya bar gida, gida ya bar shi, wanda yake musamman dangane da wannan addu'a muka zo muku wannan gari. Ku kasance saboda ku ga abubuwan da zai zo a baya.
Bayile nzuna nu National Area of Bimbilla azan da su. Jonah, Jonah, Nanu, Nanu.
One Halifa.
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
A wannan lokaci ban girma kenan ake yi, wanda yake Sarkin Kwambiwura ya zo ya yi sallama a wannan bangare. Ya zo wurin wanda ke rika kujera, wanda yake idan sarki ya fadi, shine wanda ke rika ragaman mulki, shine wanda zai saya a yi wato addu'a, sa'an nan a nada sabon sarauta. Shine Sarki Kwambiwura ya zo a wurin shi. A wannan lokaci manya na nan suna ta'ada, suna gaisuwa, ana al'ada, ana ban girma, wanda yake nunawa kamar Gaskiya TV mu ma mun shigo gari da ake ce ma garin Sarki Yagohura, wanda yake shine sarki da Allah ya mai rasuwa, wanda ya kasance yau ga aka yi addu'an shi. Kasancewa muna da shiri da ake ce ma Gargajiyarmu a Yau, Gaskiya TV ya fito garin Ankara musamman domin ya zo ya nuna muku, wanda yake kun ga manya-manyan sarakanmu da babannanmu da wayansu fadawa, sa'annan da babban sarkinmu, Sarkin Kwambiwura, wanda yake ba da dadewa ba za mu tattauna da shi, ya muna wani bayani game da harkoki na tafiyar da wannan sarauta da suke na Gwanjawa. Kasancewa sarautan Gwanjawa a cikin Ghana yana cikin manya-manyan sarakai, in ba kira shi na farko ba, an kira shi na biyu, wanda yake kasan Gwanja duka kasa ne da suke da kasa suka fi kowane kabila a kasan Ghana. Sannan sarautan Gwanja kuma sarauta ne da yake tafiya gari daban-daban, kamar gari hudu ko gari biyar wannan sarautan Gwanja yake zuwa. In Allah ya yarda za mu tattauna da babban sarkinmu domin ya nuna mana tsari inda tafiyar da sarautan ga yake.
A yanzu sarkinmu Kumbiwura, na ganin kama shi ma baban shi kenan. Na ganin kama ya iya ba shi hanya ya so ya wawwale muku ta al'ada Gwanjawa, da muka roci hanya wurin shi. To.
A riki muna hanya.
To. Jira, mu ba albarka. Bi daa kulla nan bi liri ebinsimu ya so ni ba mala mulmu e birka lijima e shi ngbanyi be danka to. Ne e wur be da na e ka taka mu hali mba gbulgi. To ka la kan e wora ya so mba nya kamu mba gwanta wata tarihi to. Jira, wa ba albarka.
Abuwa sanyi kanyiti, nandan su kanyiti. In ka mul ngwanyiri, kanti ya mul ngwanyi to. To, nyingwesi buri, anyi ngwanyi to. Kuso nka nyi fi kunu men kange. Ne ye gwengwur ba yun doto. Amma kan ka mo deshi, hali watu kenan, in deshi na. Ne bu kɔl ma fin ba fin mi le, le, le. Ne kusin ta lori, kama ce mu ka lufi karfe 5, 6:30, ne luri ka dere. Tubursho, n bina deshi. To, malma anyal ngwanyi to, nshi sonyo. Ni fo nji ku wurna. N ye gwengwur ba mu yun, ba mu to. Ni bu mu fo, mo to wurgi shinkuma. To, ni tamba. To, mbo lunke na deshi. To, ayi nyin be deshi. Ni to, jisi munya. Aboru ban to wallahi. Hakimu nai. Mo nan ta kafusu ki kanyi so. Nta kanyi so ki kanyi so, kafusu. Na vi to. An kini mo. To, nan kle mburku fon sibasi kele mbo chum. To, nan china, ni bu tamu yo nyange. Mbu wuri shin, e shin ba nu to mo tan karga mo. In yira mu nyange, in ye puli. Nan china, mbu lang mba, mbo tuma. To, nan china hal kabere. Kabere le dere, nta fa mo bokka ya nanana. Ni mu kini ji mu na mu cheni bi, mu bi cheni bibi, mu la mu ku so kana wondo shi a borna. Kuma le dankare na. Malman ti yige, shi ka china. Nan chini le, ni kalina, ni ba won lugoi. Ni fine wur, nana fine wur fufur. Na ba chini ku wur na so. Aka ba chini lugoi, ndo ma ba nya daje. Nko so, n yumu ko. Lo mun lugwa, man tin yo. An so kumu, ma be kuson ka kunana.
Wato
magana shi dai, wai gaskiya, wai baban su duka, tunda Allah ya karbi ran shi, to shi ne farko wanda za a kira ya zo ya duba. In gaskiya ne To, in karya ne kuma ya gane. Gaskiya, shi da aka te an ka faɗi mishi, shi kuma bai kwanta ba, sai ya tashi, ya zo ya duba wurin makwanciya baban shi. Gaskiya kuwa haka nan ne. Rasuwan ya zo. To shi kuwa bai iya te ko ina, sai an kare makokin duka, kuma sai an nada sabon sarki tukuna ya samu ya te. Wai gaskiya, inda ya zo, shi ya zauna, shi ne wanda zai zauna ya duba makokin duka, yanda za a yi tafiya da makoki. To an yi makokin gaskiya, an yi shi da kyau yanda ya kamata. To yanzu haka bai ya te, sai dai an kare makoki. Guntun magana da zan faɗi kenan. Wai al'adanmu, wai gaskiya babban sarkin ya yi ƙoƙari, ya ajiye suna, suna wanda ba zai kare ba. In wani ya zo ma zai kara abin girman shi ne, ba zai rage ba. Saboda shi guntun maganan da yake da shi kenan, bai zuwa ko ina, sai da an kare makokin duka, an nada sarauta tukuna ya te. To suna sarkin shi ne Sonyawura. To guntun magana kenan.
Masu kallon mu, kamar yadda muka gaya muku, mun gode ma Sonyawura kwarai kwarai, kuma muna fatan Allah ya bashi lafiya, ya riƙa amana sosai. Kamar yadda muka gaya muku, masu kallon mu, Sonyawura kenan, wanda yake a cikin gaisuwa kenan, babban sarkin mu, Sarkin Kombi, ya zo ya yi taku, ya zo a wurin shi domin wato ya gaida shi na sallama, wanda yake kun ji bayanin da shi babban sarkinmu ya yi game da ainihin tsarinsu, yana nunawa idan sarki ya kwan babu, shi ne farko da ya kamata a zo a kira shi, ya zo ya duba, ya ga alaman kaman gaskiya ne sarki ya mutu, tukunna a bayyana. Duka wannan yana cikin al'adansu, shi ne wanda ya yi wannan. Bayan haka kuma shi ne wanda ke riƙa makoki. A cikin bayanin sarki, sarki ya nuna mana yanzu haka ya zo ba zai koma ba sai an gama makoki, kamar yadda yau aka yi makoki, makoki ya yi kyau kwarai. Makoki ya yi kyau, an samu dace yadda ake so an same shi, sa'an nan kuma zai saya kuma a karkare tukunna. A wannan lokaci za mu dan dama kuma mu tafi a wurin babban sarkinmu domin ya nuna mana tsari da kujera da wanda yanzu zai hau kan ragaman mulki. Na san muna da gari kamar hudu ko biyar, amma yanzu haka to ina zance dai, to mun so dai mu dan ji wani zance bakin sarki. Larabawa na cewa wai kalmatu shukur, ma batun godiya ne, ya nuna mana irin ta'adansu da ke da ban sha'awa. Mu ji wani zance dai bakin sarkinmu. Na'am sarki, bismillah.
Gaskiya babanmu ne muka zo wurin shi. Yanzu shi ce sai matsayin Yagbonwura da babu. Yanzu babanmu kenan. Ni na zama diya ne, ko in zama kan kuma. Yagbonwura na da yara, yaran shi kaman biyar. Sarkin Tulwe shi ne babba. Ni ke bi, ni na biyu.
Kombi.
Kombi ke bin na biyu. Shi Bole na bin na uku. Shi Tulwe na bin na fudu. Tukuna Kwasogun karshe. To mu ne yaran sarki Yagbonwura. Kuma mu ta'adanmu ne, in sarki babban ba shi, kujera ko zauren nan yana tafiya kan mu yaran nan ne. Mu yaran nan guda mu zai te ya zama matsayin babanmu. To, that ma kowa na duba kaman wannan matsayi ya te Tulwe. Tulwe, mu dai kowa na fata wurin nan zai te don shi ne ya yi kama da time shi ya kai zai te wurin shi. Don shi in ba wani abu da zai tashi, shi ne zai zama kan buzun babanmu. Shi mu duka mu zo mu kewaye shi. Kan da al'ada na tafiya kenan.
Shi yasa a cikin sarki, a cikin asarinku, wato shi wannan sarki dole ne in zai ci sarautar nan ya zo wannan gari ya zamna.
Haka nan mu ma mu tashi mun gani.
Kamar yadda wato Dagombawa ke zama Yendi.
Mu ma muna zama Damongo.
Bayan haka sarki, a yi hakuri, kamar yanzu hakan ga sarautan ga da ya fadi, shi ina ya fito ya zo nan ga? Shi sarkin ga ina ya fito ya zo nan?
Yana da garin shi, garin da ya fito ya zo.
Ina wurin bukati magana so ya fito wuraren Bolga ne ya zo, ana kira garin nan Sonyo. Wurin nan ya fito ya zo. Shi matsayin shi kenan. Shi ne ya zo ya saya, ya zama buzun babanmu, ya zo shi ne babanmu har tukun a cire sabon sarauta. Don shi mu ma mun zo mu ziyare shi ne, mu gaida shi kan da ya rika makoki har ya zo ya kai yau. Ya yi kokari. Shi muna gode mishi kwarai. Allah ya sa albarka. Allah ya bar mu kullum mu tare mu bi shi kan da ya yi kamata, sai mu samu alherin su. Abin da ya kawo mu kenan.
Na'am, masu kallon mu, kun ji irin zatuttuka da tattaunawa da muka yi da wato babban sarkinmu wanda ke rika kujera Sonyawura, sa'annan kuma da Kumbiwura, wanda yake ga mu kuma a wannan lokaci kuma da babban sarkinmu nan wanda ya kasance shi ma amini ne na Gwanjawa, amini ne na shi sarki, irin halaka na zumunci da ke tsakanin shi da wato marigayi Yagbonwura shi Allah. Kusan taron shi da yake yi kowane shekara, kiran taro da sunan wannan babban sarki yake dauka ya kira wannan taro kowane shekara. Kurbi da yake sayarwa, sarki wato Yagbonwura shine special guest of honor da yake zuwa wannan gari. In ma ya dace bai zo ba, yana ba da mamayin shi ya zo ya representing shi. Akwai babban alaka tsakanin su. Kuma na biyu kuma ya je wurin makoki tun da aka yi kwana 3 har yau rana na 7, mu da shi ne tare a wurin makoki. Kuma in ka duba irin jama'an da ya te da su, kuma alaka dai na zumunci da ke tsakanin su, za mu tattauna da babban sarkinmu, Sarki Nana Masaba Fanyadama, wanda yake shi ne sarki na Wangarawan Ghana duka baki daya. Za mu ji me ya sani, me zai iya gaya mana, wani irin legacy, wani irin zatuttuka na alhairi, wani irin kewa ya yi da wannan sarki. Barkanmu da kasancewa war haka, sarki.
Barka ka dai.
Na'am, sarki, mun gode kwarai. Ko da yake kafin haka muna gaida kai gaisuwa na alhairi, muna maka sannunmu. Allah ya ji kansu, Allah rahamshe su. Farko rashin da kai na babban sarki dan uwanka, Sarki Yagbonwura. Bayan haka kuma babban sarkinmu kuma sarkin zangon Kumashi, sa'an nan da dan uwanka kuma Alhaji Umaru Baba Isa, cikin sub-chiefs ka kenan na Wangarawa. Sa'an nan shi ne kuma kakaki na majalisan council, kasancewa kai ne president na majalisan council Ghana duka baki daya. Muna maka wannan gaisuwa. Sarki ya ce acting president na majalisan wato shugabanni na sarakai duka Ghana. Muna maka baka hakuri, Allah baka hakuri, Allah baka hakuri. A gurguje sarki, wato Sarki Yagbonwura, me za ka yi ka gaya muna dangane da su Yagbonwura?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, muna ma kanmu sallama na mutuwa, kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ke akwai ni, wato abin da muka sani game da shi babanmu, kakanmu, danginmu, kominmu Yagbonwura, shine ke abu na alheri. Wato in ka duba kakanmu Yagbonwura, zuwan shi kan kujera, mamakai ne na Ubangiji. Don abin da sa na faɗi haka nan, ka san shirin da aka yi na sarautan Gwanjawa, wato da wanda zai zauna yanzu, da shi ne sarki tukuna ya kai kanshi. Saboda shi na ce ma jama'a mamaki ne, Allah shi ke yin abu, shi ke haje kujera.
Na Tolowe.
Da na Tolowe zai ci. Shi lokacin nan Tolowe kuma ba shi cikin halayyan da ya kamata ya ci domin ba lafiya.
Bai iya tashi ya je ya yi gargajiya, al'adan da ya kamata a yi. To tsarin da Gwanjawa suka yi na Yagbon ko in general, tsari ne mai kyau kwarai. Inda yake in ya kai ka, saboda akwai wasu lamari game da sarautar nan, inda yake in kai ba ka mutu kan kujerar nan ba, shi aka sake ka, wato yayanka da kominka Yagbonwuran nan ba su ci. To saboda shi Sarkin Tolowe da bai da lafiya, shirye-shirye da suka yi ne kamar ya kamata wanda ke gaban shi, inda yake in shi ya ci shi ne gobe, shi su yi al'ada a ketare shi, shi a je a ba wanda ke bin shi.
In ba lafiya.
In ba lafiya. Don lokacin nan bai da lafiya, bai iya tashi ya je inda ya kamata a je a yi batun sarauta.
Amma sarautan bai fadi kan shi ba.
A'a, sarautan shi ne, da kan shi yake. Amma saboda Rashin lafiyan nan, domin kujera akwai al'ada.
rashin lafiya.
Ya kamata inda aka je Yagbonwuran ga, akwai wurin da ake je da gawa, wurin kuma ake je a nade sarauta. Wurin nan. So ya kamata ka iya ka je al'adan da ya kamata a yi da kafanka, ba wani ya yi maka ba. To kaga shi suka ga kaman tun da lalura na iya zo, don mu yi wanga tsari. Kaga sun yi tsari mai kyau. Shi aka yi tsarin nan kamar to yanzu tun da ya kai ni Fanyarama, shi kai Awal, ke ke gaba, ni na fita ne zan kai ka. To shi dai tun da ni ban da lafiya, shi dai a ketare ni a baka. In Allah ya sa Allah ya ka zauna, in Allah ya nashi hali, shi a komo da shi baya. Lokaci shi wanda ke nan in ya yi lafiya ya zauna. In kuma wani ya yi mutu a kan kujeran nan da yake lalle ya tabbata kan kujera, sabon da aka dibiya shi ya samu. To jama'a, a duba irin wanga mamaki, irin wanga mamakai. Ka gani, saboda shi shirin na Gwanjawa da suka yi, kujerun da ke ci bakwai ne, amma biyar ke kai yanzu. Ya bi ya je kaza kaza, ya kewaya, ya kamar yadda in ya je Tolowe yanzu, ya ketare Kusawgu kuma, wanda ya cinga ya ketare shi.
Kombi kenan.
Shi ya je Kombi, no, shi ya je Bole, no, no, Daboya.
Bole. Daboya.
Ka gani, in ya fita Daboya kuma shi ya zo Bole. In ya fita Bole kuma shi ya zo ya kewaya, ya zo ya kai Kombi kuma.
Wato duka diyoyin Yagbon ne.
Duka masu cin Yagbonwuran nan duka yayin Yagbon ne. Wato kaga tsarin da suka yi. Saboda shi kaga mun je mun yi addu'a, an yi komi ba gaddama, ba komi. Akwai inda lokacin da Yagbon ya fadi, ko da yake akwai diyan shi da zai zauna a yi addu'a, amma akwai mai rikon kwarya. Ba diyan shi ne mai rikon kwarya ba. Akwai mai rikon kwarya da yake shi ne zai rike kwaryan nan har a dibiya sabon sarki, a yi menene, a yi abin da ya kamata. So Shi ne Sonyawuran nan.
shi ne Sonyawuran.
So shi sarauta dai chieftaincy institution ne. Ko mu zangon nan, in ya kai wani, ya kamata a bi institution nan, a yi abin da ya kamata. Kaga komai ya shirya don sarauta sarauta ne. To abin da kakanninmu nan Gwanjawan suka yi sai sa, wato jiya kaga an yi addu'a, an yi komi, ba wani rikici, ba komi. Sannan yanzu mu koma baya zuwa the legacy of Yagbonwura. Yagbonwura Tuntumba Sulemana Borasa, Allah ji kanshi.
Amin.
Allah sa ya futa. Mutumin da yake wato yana ba babba girma, yana ba yaro girma. Mai tarbiya ne, mamakai ne. Duk masu zaman Yagbonwuran nan duka ba mutane ne masu izza ba. Mutane ne suna sa komi zuwa ga tsoron Allah. Suna duban a inda nake yau Allah ne ya kaddara na zo. Bai kamata yi ma mutane kaza, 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 kaza ba. Ana tafiyar da abin da ya kamata ya zama daidai. Wato shi ka duba Yagbonwura ya yi kokari kwarai. Ba kokarin wasa yi ba. Kaga da abin ya kai shi kamar yadda muka faɗi, aka je aka yi komi. Yau zan bar jama'a su sani, ran da ya fito Accra zai zo ya wuce ya je kan Yagbonwuran ga, shi da ya bi gida nan ya taye ni karfe 3
da. Allahu akbar. Lokacin bai ci sarautan ba.
A lokacin za a je a yi batun sarautan nan, karfe 3 asuba ya taye ni. Muka shige daki, ya koro abin gan da ya faru, irin shirin da ake nan. Na ce, a'a, saboda Allah fa, in dai kaga akwai gaddama ka jira. Ya ce, a'a, shirin mun da kenan kenan. Kowa ya sani. To shi gaskiya kuma ni ma na ta tambayi wurare, shi ya zama haka nan ne. Wato shi aka yi zo ya sallame mu ya wuce, tukun ya je kai ya dauki kanshi ya ba manya, tukun aka je aka yi al'adan da ya kamata a yi. To in ka duba wanga tarbiya ne, ladabi ne. An ka duba umman shi ne ta fita wurin mu nan. Uwan haifan shi ta fita wurin mu nan ne.
Asali.
Asali gidan sarki, uwan haifan shi. Kintampo nan ne. Suka je aka zauna kuma daga Yapei.
Daga Yapei ne dangin na aka shirya, don akwai dangin na ke Tafo nan mu ne, da akwai yan baya kuma da sauran family. Sannan wurin uwa kenan. To sannan wurin uba ne kuma wurin cin sarautar nan. So shi kaga mu da su, wato mun zama kaman dangin nan ne. Akwai wani wuri ya kira mutanen gidan Fanyarama rafannai. Sannan kuma, amma tun da yau Allah ya kai shi wani matsayi da yake yana da girma, ka gani inda ake tarbiyya ne, ko mutum yayanka ne, mutum yayanka ne, shi kuna nan, shi Allah ya kai shi wani madadi, kana dokan shi ubanka ne. Saboda shi in ka duba zaman da kakanninmu suka yi da ubanninmu, sun yi zaman biyayya. Kaga wani yayan shi ne sarkin, amma yana ce mishi baba, saboda yana zaune matsayin baban ubansu. To saboda shi Yagbonwura Tuntumba Sulemana Borasa irin tarbiyyar da yake nan. Sannan na biyu, in aka zo da lokacin Dagbon ya tashi, ina sama duka mu duka muna zuwa muna ba su dan shawara yadda za su yi abu ya yi kyau. Abin da muka gani mu ma muna zuwa mu gaya ma manya, shi manya kuma su advice shi, shi man ya je sai su yi. Gaskiya sun yi wani abu da yake yau alherin da ya zo kasan Dagbon na zaman lafiya. Domin ba wani alherin da ya fi zaman lafiya duniya. Ka samu biliyon, ka samu gidaje dubanni, ka samu menene dubanni, in dai ba zaman lafiya baka da komi. Amma in akwai zaman lafiya, wato akwai komi. Shi Allah ya sa da shugaban kasa Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya zabe shi, ya kira kan babanmu, kakanmu, Otikɔkɔso Otumfuo Opoku Osei Tutu. Ya kara kan kakanmu Nayiri, suka je suka zama wanga three-member committee, suka iya suka shirya wanga lamari. Ba alherin da ya fi wan. Yau zaman lafiyan da ke cikin kasan Dagbon, ibadan da za a yi, abin da za a yi na alheri duka, Yagbonwura Tuntumba Borasa yana da rabo.
Su suka kawo zaman lafiya.
Suka kawo zaman lafiya. Ka gani, ba alherin da ya fi wan. Sannan na biyu, akwai lamari abubuwa da yawa da ya tashi cikin kasan Gwanjawa, da ya tashi wurare-wurare, duka an sa su suka yi wannan gyara. So shi mutum dai duniya dai, ka yi alherin nan saboda me? Ba saboda yau ba. Domin kana alheri ba duniyan nan za a baka ba. Dole shi wata rana lokacin da kake wurin Ubangijinka, lokacin zai saka maka. To aikin da za mu yi nan mu je wurin Ubangijinmu ya saka muna nan ba easy ba ne. Domin samun aljanna ba easy ba ne. To saboda shi kaga irin legacy da kuma ya yi. Kuma yana da yara, yaran shi kuma na biyayya, suna yin abin da ya kamata. Yanda ya kamata, wani abu ya zo muna nan sukan zo, mu kuma ya zo mu tai. Don shi in ka duba Yagbonwura Tuntumba Borasa, tarihin shi dai, da yake ba mu zauna mu faɗi komai, akwai su booklet da aka yi. To ban sani ba ko an baka wani, amma na koma, in za ka tai in baka guda. Ya so ka iya ka gani irin abubuwan da ya yi da yawa ne. Ya soma tun yana kaza har ya je yana aiki Tema, ya je yana menene, kafinta ne, menene, menene. Ya bi process, ya bi process, ya bi process. And that is how life is. Haka rayuwa yake, kana bin process ne. Baka tashi gaba ɗaya ka je kana hawan gidan bisa. A'a, kan baka da gidan kasa, baka yi shirin gidan kasa ba, ka je kana hawa bisa, baka iyawa. To saboda shi abin da ka gani a takaice, zaman lafiyan da ke cikin kasan Gwanjawa yau. Domin inda ba zaman lafiya da ba mu je mu yi wanga taro. Kuma sannan alakan shi da sarakunan da ke ko'ina, ko'ina aka invite shi, the whole Ghana, ko kafan shi bai ya te ba, ya cire chairmanin shi, linguistin shi, su Alhaji Afuli da manya a bi a te a yi, ya cire wasu sarakan shi su je su yi. Sannan kuma kaga na biyu, shirin sarautan Gwanjawa nan Gbanya. In na ce Gwanjawa zan te Hausa kenan, Gbanya. Ya. To in na je wurin, kaga kamar sun yi shiri mai kyau, wanda ko da gobe shi zai mutu, shi ne ke za ka mutu yau, gobe ya hau, ya zo gabanka ba da wani mugun nufi ba. A'a, ya zo gabanka.
Saboda tsari.
Saboda tsari, kuma ya fita da zuciyar shi ya yi bauta. Don ya san kamar abin nan lamari ne na Allah. So shi kaga su Yagbonwuran da suke cici, Yagbonwura, Bolewura, mene, suna ba yan uwansu girma, suna biyayya, suna komi. Mai shi bai da nukura wani mugu cikin zuciyar shi. To saboda shi in dai ba irin haka nan, that means kana da sa'a kwarai da yake, domin ba wanda ke zama wuri yana so wani dan uwan shi ya fadi shi ya zauna, ba taba yin wannan. In dai kai wannan ka fadi.
Ba shakka masu kallon mu, ba abin da za mu ce, wai in sarki ya yi magana kusan zance ya kare. Kun ji irin zantuttukan da babban sarkinmu ya muna da irin advice da ya ba jama'a. A madadin ma'aikatanmu na Gaskiya TV da yake mun gamu wannan gari na babban sarkinmu Sarkin Gwanjawa duka baki daya, Damongo kenan. Za mu so masu kallonmu ku kasance da mu har wa yau domin ku kalli wannan taro na makoki, shigowar Sarki Nana Fanyarama da manya-manyan turakai da irin abubuwan da ya afku a cikin fili ranar makoki. Ku kasance da mu.